Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site na akwai shirye-shirye mu kala-kala in ka miss na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Akwai kuma nombobin mu da ake daukawa ya kira mu. Duk lokacin da muke shirin muka buɗe phone lines, in kana da wani magana, wani contribution, you welcome, za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya. Qibla FM ba kira gaya. Hey, ka zo gaya ka kira gaya ko ka shigo gaya, ba yi. Nan in kana da abin da yake za ka faɗi wanda yake hankali na ɗauka, abin nan yana da intelligence na ciki, to Qibla FM kana ka buɗe baki ka yi magana. Amma in ba haka ba, ka zauna gefe, ka buɗe kunnuwanka, ka saulara, ka doki wani pen and paper, ka take out wani knowledge. Yanzu nan za mu have wannan discussion yanzu nan. Let's go. A daga Kano ne, Nigeria, wasu suka ce wai wato wani candidate for governor, Abba Kabir Yusuf, wai ya ce ya ci zai cire Sheikh Abdul Jabbar from wannan gidan yarin nan. Gaskiya ne maganar nan? Implications and more. Let's go. Na'am, kusan nan Qibla FM muna zuwa ne direct, ba wani kame kame, ana zuwa ne direct ne a yi maganar nan. Abba Kabir Yusuf candidate ne na NNPP daga Kano State, Nigeria, yana run for governor. Wato NNPP suna da candidate su, akwai candidate na APC, akwai candidate na PDP da sauran parties cikin Kano. According to abin da muka gan Qibla FM, kamar an yi wannan election nan the 15th of this month, isa wato kwana 15 za a yi wannan. To in aka yi wannan election nan, an replace current governor Abdullahi Umar Ganduje, an replacing shi domin shi ya serve two times, shi sa bai ya je for another time. Wannan dokan Kano kenan ya hana shi, shi sa an replacing shi. Cikin waɗanda za su replacing shi nan akwai wani ɗaya yana cikin leading candidate wanda ya shi Abba Kabir Yusuf, shine candidate na Kwankwasiya NNPP. To da shi wannan da sunan shi ne ake yada wani magana, audio da rubutu, wato cikin wasu supporters na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suna cewa kaman shi ya yi alkawali kaman in ya ci wannan zaɓe ya release Sheikh Abdul Jabbar. Abinda wannan maganansu da kuma rubutun yake nunawa kenan. Amma shin wannan magana na haka nan ne? Abba Kabir Yusuf ya yi wannan alkawali ko dai a'a? Ya yi wannan alkawali ko bai yi ba? Qibla FM mun tuntube campaign na Abba Kabir Yusuf. Bayan mun tuntube su, abin da muka discover shine wannan abin da ake yadawa da maganan nan ba da su aka yi ba. Wai candidate su bai ba da wani irin wannan statement wani wuri ba, bai yi irin wannan alkawali da wani ba, ba shi cikin wato wani tattaunawa da ya gano wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai ba shi ciki. Sun distance themselves from wannan statement nan da yake ya ba da wani impression kaman ya endorse wannan idea. Well, no, he has nothing to do with that. To su waɗanda suke yada wannan abin da sunan Abba Kabir Yusuf, menene implication nan? Menene implication yada irin wannan abin nan da sunan shi? Implication nan suna da yawa, matsalolin suna da yawa. Na farko, kungiyan NNPP na Kwankwasiya, binciken Qibla FM ya nuna karara kamar suna da mutane kowane ɓangare, kowane kabila, kowane wato sect cikin addini suna da mutane supporters. Yanda wannan kungiyan yake kenan. To.
Don ka duba irin wanga kungiyar da yake yana da support from all across, kaga common sense ma bai ya baka kamar irin wannan maganar nan ba gaskiya ba ne, kamar sun jefa kansu cikin irin wani sensitive situation haka nan. Amma ya kamata dai ya follow up. To waɗanda suke yada wannan abin nan suka ce Abba Kabir Yusuf ya yi irin wannan alkawalin nan, what are you trying to achieve? Me kuke samani wannan abin zai haifa? Me kuke samani ya zama amfanin yin haka nan? Abin da ni na gani shine zai ya divide ma Abba Kabir Yusuf support, zai ya kawo mishi wani headache wanda bai da lokacin shi. Domin yanzu ga inda ya bangarori daban-daban an zan tattaru ya zama support base na shi Abba Kabir Yusuf, shi kuka je kuka kawo wani magana daban kuka saka ciki. Wannan maganan nan kawai ya kai ya turn wasu wato off, ya sa wasu da suke supporting nan su ce me? Su ce, "Hey, listen," ba su so tunda an maida abin nan wani abu daban. Shi ka gan kamar sun withdraw supporting da za su ba candidate nan. Wani abu haka yana yi faru easily, domin ka duba shi wannan case na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, waɗanda suke gadaman case nan cikin musulunci akwai Izala, akwai Kadiriya, akwai Shiya, ɓangarorin daban-daban duka akwai su. Cikin Kwankwasiyan nan kuma NNPP akwai kowannan kuma wurin nan, kowan kuma na wurin nan. Shi yasa in ka zo da irin wani abu haka, in ka saka, in ka doki sunan wannan candidate kana yawo da shi, kana talla da shi, kuna faɗi cikin WhatsApp group kamar ya alkawali kaza, ya ce kaza, alhali ba gaskiya ba ne. What are you trying to get out of it? Abin da za ku samu shine ku divide mishi vote. Candidate ya kai lokacin zaɓe, ka gan kaman strong base shi ya weaken saboda wani abin da yake not related to policy, better related to policy. Wani lokaci na wasu suna yin wani abu ba su zurfin tunani sannan su yi wannan abin nan. Sai ka sun tashi sun yi wani abu, sun hahada sikiri da gishiri wuri ɗaya, instead su gane kaman kowane abu da fieldin shi, kowane abu da fieldin shi. Wannan zaɓen nan zaɓe ne da yake based on policy ne. In ka zo da wani abu daban ko kana yawo da suna wani candidate daban, kana ce ya maka wani alkawali, ya wani alkawali ya ci, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan ba ta yi makan wannan candidate ake yi ba. Wani abu ne da yake cikin sha'anin siyasa ya yi affect wannan candidate nan, ya yi affecting shi. Sai da kai da baka san abin ba san kai tunaninka daban ne. Amma mu da yake Ubangiji ya ba mu wato idanun da muke gan dere cikin sha'anin siyasar nan, muke magana with confidence kamar wannan abin nan ya kama Abba Kabir Yusuf bakin jini, ya kama mishi kuma split of vote. Definitely ya kawo mishi kuma wani farin jini wurin waɗanda kuma suke da irin wannan fatan nan. Amma in ka zo da mutane biyu, she biyu kuma suka gudu, to me kake achieve? Nothing. Baka achieve ma candidate na anything. Don kana gan ƙoƙarin ka ya kawo wani mutane biyu, kila mutane biyun da ka kawo nan 10 kuma za su dawo daga rakiya, za su janye mishi. Kaga wani abun da yake ba based on policy ba, yanzu ya zama ma candidate ne zai zama mishi headache, ciwon kai. Abin da yake ba shi cikin bai involved, bai involved. Shi yasa irin wannan abin da ake yi kan WhatsApp da wato Facebook da other social networks ne, ya kamata in ana yi ku ta tunawa da irin implications da zai have kan wato waɗanda sunan su ke cikin wannan maganan nan. A ta tunani sosai. Akwai wasu nan da yake su sun doki hoton Abba Kabir Yusuf, candidate na NNPP, shi suka hada da hoton Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi suka rubuta wani magana, maganganun da ke imply kaman wato partners ne, teammates ne. To kai wanda kake ma Abba Kabir Yusuf wannan abin nan, yi tunani for a second, yi tunani abin da kake mishin nan ya dace? Bai dace ba.
Domin shi ɗan siyasa ne, dan takara ne, ya zo ya present policies da yake yana siye kai. Yan APC sun kawo nasu, PDP sun kawo nasu. Why not a bar su ta wannan wurin nan su buga? In kai kana da wani candidate tsakanin su da kake prefer ko za ka jefa ma, that's alright. Shi ka zauna gefe ka support wannan mutumin na. Simple as that. Ka support shi with wannan fata kamar in ya ci, maybe something good will come out of it. Amma ka zo ku kai inda kuke hahada hototunansu, kuke rubuta wasu maganganu, kun split voting wato Abba Yusuf. Kun split voting shi. Ya kai election day, voting shi ya split, wani candidate daban ya win election na. Domin irin wanga abin da yake ana mix da siyasan nan, ya sa wasu na nan suna kaunan NNPP, suna kaunan wato Abba Kabir Yusuf, amma wanga abin kuma sai sa su shakku kaman ya yake so hada wanga abin guda biyu. To wurin nan zai samu shi headache. Ya yake hadawa? Domin nan ganga ta ɓangaren siyasan mutane kowane ɓangare suka ga wurin nan. Wannan issue ga kuma na Sheikh Dr. Abdul Jabbar an rabu kai, wani abu kuma daban ne, case ne da yake yana kotu. In ka dago wannan abin ka zo ka saka ma Abba Kabir Yusuf cikin siyasa da hada hototunan shi da rubuta wasu maganganun da yake shi bai san hawa ba, bai san sauka ba, me kake yin nan? Kagan NNPP yanda na lura da sha'aninsu kowane wurin nan. Don kuka saka irin wannan abin ga ya split wurin da ya raba wannan camp nan. In ya raba kuma wurin nan, come election time bai samu nasara, domin ya pay price kan wannan wato abin da yake an yadan nan. Ya pay wannan price. Wannan siyasa ne, politics ne, siyasa kenan. Yasa waɗanda suka saura suke gan kamar lokacin wato governor race ya kai daga Kano, shi yasa za su use wannan anya su ta fitowa suna wani maganganun da yake ba gaskiya ba ne da sunan candidate nan ko sauran candidate nan. Su sani fa, su sani sun kawo musu split of votes, sun kawo musu split of votes. Yanzu ma da kanshi in ka duba wannan maganan da wasu ke yadawa kamar Abba Kabir Yusuf ya faɗi, inda za ka gane kamar maganan ba gaskiya kuma ba ne, common sense ko he use kwakwalwanka ko da kankani gare ka, use wannan kwakwalwan nan, ka gane kamar hankali bai doka. Shi governor na jihar bai da dama fa case in da ke kotu ya je ce a cire wannan case in nan, shi ya rubuta wani abu. Bai da wannan dama a doka, bai da wannan dama. To in baka da wannan dama, case na court, na ka je kai alkawali ka ce in ka ci za ka cire wani kurkuku ko gidan yari? Inda za ka gane kamar wannan abin da ake yadawa kamar yayi wannan alkawali nan ba gaskiya ba ne. Candidate ne for governor of the state of Kano, kuma yana da policy, yana so ya win election na on policies. Sannan kuma APC da PDP su ma suna da candidate, suna da policies, suna son su win election na on policies. In ka hada any other way, ka musu headache. Yes, governor, kana da dama ka pardon, ka pardon bi ma'ana ka yafe ma wani laifin da ya yi. Wannan doka baka dama sa governor. Amma wannan kafin governor ma ka yi wannan abin nan, ya kamata mai shi legal processing ya kare, bi ma'ana zuwa kotu, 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 an gama, ba wani appeal, an gama, kofofin duka ya kulle, mai shi na kurkuku. Ta wannan lokacin na governor suke consider irin wannan pardons nan. Ba da lokacin da kotu take kan maganan ba governor yake zo ya doki magana ya ce wai zai ba da pardon ba. Ba wannan lokaci ba ne. Wannan kuma ya nuna kaman abin da ake yada wani duka ne, ana dai fari ma kunnuwan mutane musu daɗi ne, amma akwai wani implication, wani abu ne da yake ya zo kuma ya kawo ya divide wato support base na Abba Kabir Yusuf, wanda kuma in election nan da za a je a yi na governor, in yayi very close election, yayi tight, wannan split of vote ko da 1% ya kada candidate, ko da 1% ne Ya ka da shi. Shi yasa in kana fatan wani abu, kai dai ka bari candidate nan su yi abin su, su yi aikin su, su saya wato takarar su, su win, a ba su independence su wato lead as a leaders, governors. In dai sun find shi necessary ne in aka kawo iri wannan request, they will look at it. Amma ba wani gaskiya cikin wannan maganar da ake yada, wannan ba gaskiya ba ne. Ba wani alkawalin da aka yi. Kai daga bayar ma kar wasu ku zo ku doki sunan bawan Allah nan ku je ku ce ya ce a kawo wani kuɗi, a zo a ba shi wani kuɗi, in ya ka kuɗin nan ya yi kaza kaza. Don akwai wasu shakiyai kan hanyar hakan ga sai su ta cin kuɗin mutane. Kar ku zo ku doki sunan shi kuma ku ce ya ce a kawo wani kuɗi. Ka ku yi wannan abin nan, ku bari run campaign shi, NNPP su run campaign su in a nice professional way, so basing shi on policy. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, mutane kowane da wato ra'ayin shi kan case ɗin nan, amma ra'ayin shi da takarar da Abba Kabir Yusuf ya saya babu ɗaya ba ne. Wannan shanin karatu ne da wani abu, wancan kuma siyasa ne ake yi. Kuma wannan siyasa kuma mutane bangarori daban-daban daban sun hadu karkashi wannan wato kayan daɗi na NNPP na. Sun hadu wurin nan, akwai Izala, akwai Shiya, akwai Kadiriya, akwai wato Ahli Sunna wal Jama'a, akwai yan Salaf, kowa hadu wurin nan. Don ka zo da irin wannan abin, ka zo ka jefa tsakiyar su wurin nan, ya haduwan zai kasance? Definitely an tashi kenan, abin sai zama wani abu daban. Ka gani, sai ga wani ya tashi sai ce ai wani an yi na kaunan shi, amma ga abin da na ji ya ce. Alhali mai shin kuma bai ce ba, bai faɗi ba. Sunan shi da aka doki aka sassaka ana yadawa, amma shi da kanshi bai faɗi wani ba. Shi ka gan kamar ya zama mishi headache. Wani zai je da wannan shi je jefa wani daban, domin yana tsoro kamar ya interfere cikin wannan court case nan. Ka gani, kuma wani case kamar na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar ya plead, well, he's not guilty. Abin da ya plead kenan, well, he's not guilty, kamar bai yi laifi ba, bai yarda kuma yi laifi ba. To pardon nan kuma, kafin a zo a ce za a consider ne, ya kamata laifinka an tabbatar da shi kuma an reaffirm wannan abin nan duka, kowane lungu an tabbatar da wannan, sannan ka zo ka yi wannan maganan wato pardon nan. Shayin wannan abin duka. To Sheikh Abdul Jabbar har yau har gobe yana saye kan wato a position shi kaman bai yi laifi ba, bai haka ne, yana sai kan matsayin shi. Shi yasa yanzu an haka zo aka pardon shi, pardon kaman an settle case ɗin, kai laifi kuma an yafe maka. I don't know ko shi yake buƙata, ni ban ji wani abu kamar abin da yake buƙata kenan ba. Yana buƙata kotu ta wanke shi, abin da yake buƙata kenan. Shi yasa in ka ce governor ya zo ya shiga ciki yayi wani abu hakan ga hakan ga, kaga wasu sun ce kaman kotun ba wanke shi kotu ba ma governor ya zo zai yi kaza, ko a alkawalin da yi na yana so ya hana kotu aikinta, ya kawo wannan tunani kan mutane da dama, wanda a ƙarshe ya split vote ma Abba Kabir Yusuf. Wannan shine gaskiyar magana. Shi sa duk waɗanda yake suna yada hoton Abba Kabir Yusuf, su hada na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, su rubuta wani maganganun karya, su ce wai ya yi alkawali, ya ce in ya ci ya sake shi, wannan ba wani alkawalin da ya yi. Abba Kabir da Sheikh Abdul Jabbar ba su yi wannan alkawali ba, ba su yi wani magana ba. Sheikh Abdul Jabbar yana nan gidan yari har yanzu nan. Ina shi da Abba suka da suka zauna suka wani alkawali ya gaya mishi haka nan? Karya ne, ba gaskiya ba ne. In dai kana support wani candidate, ka dai ka je ka jefa kuriyanka, amma hada hoton wani da wani maganganun da yake ba gaskiya cikin ana yada wannan, yakan jawo ma dan takarar nan headache, especially Dan takarar da yake yana da support from across the wato board, kowane ɓangare yana da support, yakan fitinan wannan dan takarar nan, yana bata mishi base, yana bata mishi base. Shi yasa yanda mu muka fahimci wannan abin, waɗanda suke yada wannan abin nan su kiyaye, in ba ka ba abin da suke fatan ma ya backfire, shi zai zama wani abu daban, zai zama wani split. Domin in ka duba 2019 an yi election na governor daga Kano. Wannan election nan wasu mutane da dama suna cewa kamar, "Hey, listen, Abba Kabir Yusuf ya win, shi ya win." Wasu na kamar shi ya ci, wasu na gan kuma kamar Ganduje ya sata wannan wato zaɓen ya sata. Tunanin mutane daban-daban ne, domin abin ya yi so close, so tight. Yasa yana nuna maka kaman ko da wani mutane 2,000, 3,000 za ka zo ka kawo musu irin wanga sake hankali ko shakku suka janye, yana ya deny candidate da kake ƙaunar ci na, yana ya hana shi cin wannan takarar, yana ya hana shi. Domin abin da yake an yada wanda yake candidate bai san da zama ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, amma wani ne ke yi ma kanshi jakulkuli, shi kuma abin da yake so shi kenan, shi hada hotoci nan suna wani rubutu rubutu suna yadawa. Ba the right way kenan ba, ba the right way ba ne. Bisa in kana cikin waɗanda kuke yi wannan abin nan da sunan candidate nan, to ka daina, ka san kamar za ka jawo mishi aikin da yake ba shi ya sa ka ba, bai buƙatar aikin nan. Wani abu ne da yake gishiri da sikiri, two different things ne. Kake son ka zo ka hada ka mai da shi aikin shi. Wannan kuma ka hada cikin aikin da yake sai takarar da shi, ka kawo mishi wani wuyan da yake ya split, ya rarraba voters da zai samu, ya raba su. In kana sauraron mon Kibla FM, in kana son ka tabbatar maganar mun nan gaskiya ne, ka je ka duba kowane ɓangaren da ka gan Kwankwasiya. Su Kwankwasiyan nan su ne yan NNPP. Ka je ka yi tambaya mutanen Kwankwasiya, za ka samu Izala Kwankwasiya ne, za ka samu Shiya Kwankwasiya ne, za ka samu Kadiriya Kwankwasiya ne, za ka samu ya sauran ya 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 da kakakan nan, za ka same su da yawa Kwankwasiya ne. Za ka samu wasu kuma na nan, su kuma ba musulmai ba ne, amma Kwankwasiya ne. Duka sun zo wurin nan based on policy. Policy wani abin da suke gani kamar former governor Rabiu Musa Kwankwaso da kuma ƙungiyar siyasan shi suna stand for, which is su develop wannan youth, matasan kasa, su kai kasa gari, su ba su education, su create musu employment, su build healthcare system, su train. Ka gani field da daban-daban, su build shi. Wannan mutanen na ire-ire wannan fahimtar ne shi ya kawo su together, suka zo suna wannan jan hula, jan hula, Kwankwasiya, Kwankwasiyan nan. Yanzu da ka zo ka jefa wani abun da yake daban cikin wannan abin nan, ka fasa base nan, ka raba kuri'un da za su samu wurin nan da yawa, shakku ya kama su saboda wannan abubuwan da yake ana faɗi wannan, su je su jefa kuri'unsu wani wuri daban, wanda kuma in election yayi tight ya cause candidate vote. Yasa waɗanda suke yi wannan abin da sunan shi Abba Kabir Yusuf su daina, su bari, san kaman ba daidai ba ne, bai sa su ba, bai san da zama ba. Sannan kuma in kana da wanda kake so a cikin wannan election, ka vote mai shi based on policy, abin da kake so. Kai kana da right na kanka, kana da wannan responsibility ka vote for your choice, wanda kake so ka jefa mai shi haka na. In ka ga an yi wani abu da sunan dan takara, kaka samani kamar da shi da sanin shi ake yi wani abu ko ya sa wani ne je yi. No, akwai wasu da yake saboda wannan WhatsApp ya yi so common, ana ya rubuta wani abu, hahada hotunan mutane a yada shi, baka wani fahimta. Amma ka je ka bincike, ka gan kaman ba haka magana yake ba, ba haka nan maganan yake ba. To irin na Shi wannan Abba Kabir Yusuf, mun gan kaman ba haka magana yake ba, an ji ana yawo da sunan shi ne. Muna wish mutanen Kano well da mutanen Nigeria well. Sun yi election dan na ce kaman the 15th of this month daga Kano State, Nigeria. In sun tashi, Allah sa yi shi lafiya, gama kuma lafiya. Kuma muna fata the best candidate ya win. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, Qibla FM. Salam.